Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Arewa China kamfani ne da suke kawo muku kaya cikin farashi mai sauƙi. Arewa China sun kawo muku zannuwan gado na gida da na waje na kece raini. Kowane irin nau'ikan zanin gado kuke buƙata, akwai sa Arewa China. Arewa China muna da zannuwan gado masu kyau. Kalli wannan, ga wani ma, da wannan, da kuma waɗannan. A wani ɓangaren kuma muna da kayan kicin na alfarma. Duk wani nau'in kayan kicin na buƙata muna da shi a Arewa China. Arewa China ba iya nan muka tsaya ba, mun kawo muku nau'in takalma na yara da na manya. Muna da abaya, muna da jakunkuna, ga atamfofi, sannan muna da laces. Arewa China muna siyar da ɗaiɗaya ko sari. Ga masu son fara kasuwanci kuma ba su da jari, muna da group da muka buɗe domin kuma ku ɗauka, ku tallata, ku samu riba. Za mu iya aika musu kayanmu a ko'ina a faɗin duniya. Arewa China muna nan a garin Kano. Arewa China nesa ta zo kusa. Arewa China ta ku.
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir
Me ya shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Daddy, ya zaka shigo min cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da kai ni ma shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan je?
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki.
Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, Sannan kuma har da facial, gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mirabi Palace, gidan ado da kwalliya.
Mirabi Palace da Mirabi Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
081 6392 3333 ko kuma 091 2397 8442.
Na riƙe ashe ashe ban kamo ba. Ina tafi tafiya ce nake gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge an kama an ɗauro ni zarge an sami da sarkan jani zarge wayo soyayya ta jani zarge mai soyina ne za ka kai ni zarge in na lalace kai ne in ma na mutu ma kai ne in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙona. Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Kai yanzu har sai ka tambaya, ka ga yarinya karama ta baro ƙauyensu ta zo da jariri, ai kai ma ka san ɗan shege ne.
Kai yanzu a tunaninka akwai sakaran uban da zai bar matarsa ta ɗau aikatau da ɗanyen goyo?
Kai yanzu har sai ka tambaya, ka ga yarinya karama ta baro ƙauyensu ta zo da jariri, ai kai ma ka san ɗan shege ne.
Kai yanzu a tunaninka akwai sakaran uban da zai bar matarsa ta ɗau aikatau da ɗanyen goyo? Kai yanzu a tunaninka akwai sakaran uban da zai bar matarsa ta ɗau aikatau da ɗanyen goyo?
Ƙarya ne. Ƙarya ne haka. Ina kai, ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Ya za a ce kamar Fatima za ta irin wannan aikata irin wannan abin nan? Hatta ya fi ɗan shege? Ina ba ta yi kama da irin matan nan gaskiya. Ƙarya ne gaskiya. Ƙarya ne, saboda Fatima ba za ta taɓa aikata wannan abin ba. Saboda tana da tsoro a cikin zuciyarta. Idan kuma 'yar hannu ce fa? Tarkona ya kama tsuntsuwa. Yes!
A'a. Fatima, ya na ga haka duk kin tashi hankalinki? Me yake faruwa?
Ina jin tsoro ne, Goggo.
Tsoro kaman wani irin tsoro kuma na me?
Ina jin tsoro kada su kore ni daga gidan nan.
A'a. Saboda me za a kore ki a gidan nan? A wani dalilin?
Ina jin tsoro ne kada su kore ni saboda Faruk.
Ba kya son shi kika kawo shi? Ba ki san cewa wannan yaron zai zama hatsari a gare ki ba? Hmm?
Ban san abin da zan gaya wa Hajiya ba ne duk lokacin da ta tambaye ni wani abu dangane da Faruk.
To, ni ma da nake ƙanwar mahaifinki, kin kasa sanar da ni komai, balle kuma wasu bare. Ban san komai a kansa ba.
Ga Allah Goggo, ɗalawa ango.
Dilla da nane ma a wi a dillai wuron go ko? Ko mbiɗa nane ko? Ko mbiɗa daga aran ko a dillai ko?
Munyu ga Allah, Goggo.
A'a. Na min mbiyata mi munya ba. An ni an mbiyanta mi munya. Gaɗa munyal an na min ba. Fatima, ina gane miki ƙalubale ne akan wannan yaron. Wanda ke ba za ki hango shi ba. Tunda tsawonki ba zai sa ki hango shi ba.
Na sani Goggo, ke uwa ce a gare ni, kuma ba wata uwa da take son ƙalubale ya samu 'yarta.
Ina tausaya miki ne saboda kin shiga wani ƙalubalen rayuwa wanda duk a cikin mata ba wanda zai iya ɗaukan wannan sai masu ƙarfin zuciya.
Na sani Goggo, saboda duk ranar da ƙaddarar Faruk ta shigo hannuna, na yanke wa kaina zan ci gaba da ɗaukar kowace ƙaddara da za ta biyo baya.
Kowace mace tana iya zama mace, amma ba kowace mace ce take amsa sunan uwa ba. Fatima, ina miki fatan Allah ya baki wuyar ɗaukan duk wani ƙalubale na rayuwa da Allah ya haɗa ki da shi.
Amin Goggo.
Allah ya baki wuyan ɗauka.
Tani! Tani! Tani!
Ranki ya daɗe.
Tani, dan Allah sa freshener mana a nan gurin. Ba kya jin yana wani bashi-bashi?
Dama shi na tafi ɗaukowa ai.
My goodness. Dan Allah fa fesa. Fesa. Ke ba kya ji a hancinki ne?
Wallahi.
Haba iya, haba, haba iya, haba dan Allah da Annabi. Yanzu fi sabilillahi ina zaune kawai ku zo kuna fesa wannan abin, mutum ya sa in ya sa mutane mura fa dan Allah.
Ranki ya daɗe ce ta sa ni, kuma ba zan daina fesawa ba. Sai dai in ta ce in haƙura in bari haka.
Oh my goodness, ya isa, ya isa, you can go. You can go, go. Yauwa, je ki. Ha! Kai ne wanda aka gaya mun zaka zo da mu?
Eh, ni ne, ina fatan kin san daga inda nake.
Well, I do. But amma da yake ka san if it's not a VIP of my own, wallahi I hardly keep to time.
Ke ji mana da Allah. Kar ki rena mutane hankali mana. Ko an gaya miki cewa ni inda san kaina na zo gurin ki, baki san tilasta na kai na zo inda kike ba ne?
My goodness. This is so why I can never date a Nigerian man. Ba abin da kuka sani sai dai ku dinga wa matan ku ihu? My goodness.
Ke?
Please, you can go.
Ke?
Please, you can go.
You said?
You can go.
Kwata bara uba. Kai, amma yarinyar nan ta gama da ni, na rantse da me ka ce?
The door is here. The door is there.
Ba laifin ki ba ne.
Use the door.
Ni ma ina ɗanyen kai, kin ji ko? Ki ga ita ma taki in ta fito.
Villager. What the hell? Mommy! Mom! Mom!
Yes, my baby.
Mommy, where did you get that villager from?
Wane ne kenan?
What is his name? What's his name? What's his name? What's his name? I can't really remember. What's his name?
Haris?
Yes. Harris.
Oh, sunansa Haris Bukar, ɗan gidan Hajiya Baraka.
Oh my goodness, Mommy. Obviously, ko daga upbringing in shi. Shi yasa yake turancin manoma. Mom, do you expect me to spend the rest of my life with somebody like that?
Baby Sophie. Ina fatan dai kun gaisa kuma kun daidaita kanku.
Mommy, ta ina muka gaisa? He was raising his voice on me. Kin ga abin da ya yi ma kujera? He got me scared. Mommy, gaskiya kar ku ƙara tura ni in je in samu namiji irin wannan. Because he's not my type.
Calm down, Baby Sophie. Ni fa da Hajiya mun riga mun gama magana cewa za a haɗa ku tare.
Da waye? With him? Over my dead body. I will never marry somebody like him. I will never.
Ka ji mun shirmen yarinyar nan. My baby, wait. Let me make you something sweet.
Hajiya, ya kamata a takawa Haris birki.
Ban gane a taka mishi birki ba. Wani abin aka ce maka yayi?
Ke kin san duk abin da yake aikatawa. Ki daina ƙoƙarin kina nuna mun kamar baki sani ba.
Haba Alhaji, duk abin da nake baka gani, kullum idan ka tashi faɗanka sai ka ɗora a kaina. Ya kake so in yi? Haris fa mutumin kansa ne.
Idan za a gyara mutum, ƙoƙari ake yi a jawo shi, a yi abun da sauƙi, da sauƙi shi wannan wanda ake so a gyara ya sani. Amma ke ban san yadda kike amfani da taki tarbiyyan ba. Ko da yake dai da sanin ke yake yin komai.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina, za a kiyaye. Ni kaina Alhaji ina so Haris ya gyaru. Amma kyara ba ta canja yaro.
Duba ki dai dinga yin ayyukan da yake kanki a matsayinki na uwa. Ki daina fakewa da gurguwan soyayya kina ɓata yaronki da hannunki.
Shikenan, zan yi magana da shi in Allah ya yarda ba za a ƙara ba.
Alo, barista, yawwa, ka tuna fayil ɗin nan da na baka kwanaki? Yawwa, su nake so don Allah a kawo min saboda ina son duba wani abu a ciki. A'a, ba a gida ba, zan fito sai mu yi waya. Eh, to shikenan sai na ji ka.
Haris, me yake damun ka?
Ani kin san ma wani abu ne. Surayya.
Yau ba taɓa rena ma hankali irin na yau ba.
Me ya faru? Wa ya raina maka hankali? Me ya ɓata maka rai?
Ah, to waye ko ban don na yarinyar rainin hankali a gidan Hajiya Turan nan?
Wai kana nufin Sophie 'yar gidan Hajiya Turai?
Oh, wai dama sunan da Sophie?
Wai da bata faɗa maka sunanta ba?
Ai wanda ka damu da shi ko wanda ya ma shi ne za ka iya tambayar sunanta. Me ya haɗi da wani sunanta? Ai yanayin sunanta, yanayin halittarta. Sai wani ƙaryar turanci take yi mutane. Ita baturiya wai ba ta jin Hausa.
A a a a Haris, Sophie gaskiya maganan Allah ta iya turanci. A waje fa, a ƙasan waje fa ta yi karatu.
Allah ya sa a tsakiyar London ta yi karatu. Mu za ta nuna mutane, mu za ta nuna ta turanci ko wani karatu.
Haris, kawai dai ka ce ka ga yarinya 'yar boko ka kyasa mata.
Wa? Ni? Yarinya Allah ya tsarga ta da saran shuka. Ni wannan Allah ko kyauta za bani ba abin da zan da ita. Ke a kafa ka zauna mata sai na yaki ce ta nan.
A'a, iye.
Allah kuwa, to me zan da wannan abun kawai dan ne kawai da ya ba kyauta ka.
Ah, su Sophie kenan.
Yawwa, na ji daɗin samun ku a nan gurin.
Ai Hajiya, gwara da kika zo ba ki ga mutumin ki ba cikin ɓacin rai ba.
A ajiye wannan magana. Akwai wacce tafi ta muhimmanci.
To Hajiya, muna sauraron ki.
Akwai wasu takardu da ban san na menene ba, Alhaji ya fitar da su daga cikin gidan nan. Suna hannun barista. Na ga Alhaji yana harhaɗa kan takardunsa. Ya kamata mu taya shi haɗawa. Kuma duk Umar yake danƙawa kafin burin mu ya cika na ɗaukan wancan takardun. Ya kamata komai mu yi shi cikin taka tsantsan.
To yanzu kawo masu takardun za a yi kenan?
Yadda aka yi, takardu ne masu muhimmanci tunda har ya ƙi amince a kasu gida.
To kin ga kenan ya zama dole mu mallaki waɗannan takardun kenan. Ta iya yiwuwa ma wataƙila ko su ne masu muhimmanci saboda duk wani shiga da fice da yake da Umar babu wanda ya sani. Wancan ɗayan ma Allah ne ya taimake ni na gan shi. Zo nan. Na za ki je?
Daman an ta asibiti ta ce ka ce yanzu in gyara ma ɗaki. Na ɗauka ka fita.
Na fita kuma sannan za ki nemi gurin izini, neman izini wurin shigowa ɗakin?
Na'am.
Eh. Tunda kin san bana ɗakin, me yasa za ki nemi izinin shigowa?
Daman na ɗauka akwai kowa a ciki.
Ok, kina sanin kika shigo kenan.
A'a, ka yi haƙuri.
Me haƙuri? Na da keke ne? Eh?
A'a. Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kada ka ce za ka taɓa min mutunci na.
Kan taɓa miki mutuncin ki? Ina mutuncin naki yake? Dan Allah da Annabi. Macen da ma ke ina ma mutuncin ki, macen da take bin maza ma kwararo kwararo ɗaki ɗaki, yanzu gashi kin bige da haihuwar ɗan shege.
Ya ishe ka! Ya ishe ka! Kada ka ƙara kiran ɗana da shege. Ɗana ba shege ba ne da ubansa. Wallahi wallahi duk ranar da ka ƙara kiran ɗana da shege sai na maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba a rayuwarka.
Ba ki da hankali ne? Ke ɗin banza, ke ɗin wofi.
Yaya Haris ni kamara?
Zan ƙara miki wani ma sakarya ba gidaje yare ƙauye. Ko kin manta me kika zo gidan nan ne? Eh? Kin manta me kika zo gidan nan ne har za ki buɗe wannan ƙazamin bakin naki kalle ni ki ce wai za ki min abin da har abada ba zan manta da ke ba? Ke ba daraja ce a gurin ki ma an saka hannuna an taɓa jikinki ba? Ƙazama ma irin ki, ina kika ma me hakki na kika tsaftar ma da za a sa hannu a jikinki. Kuma wallahi in ke ku kusura ke faɗa wani abin da ya faru a gidan nan sai na yi sanadiyar barinki gidan nan na har abada. Fita. Fita mana. Ƙazama wawuya ba gidaje yar ƙauye ma za ki kalle ni ki ce wani wai za ki min abin da wai ba zan taɓa manta ba. Ci kutumar uban yarinyar nan wallahi tallahi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hajiya Mira, ina zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya yi aure gaba ɗaya ya juya min baya, baya kula da ni, baya cin abinci na, haka zalika baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai biye-biye da kuma neman mata a waje, ko me na yi ba na burge shi. Wata kuma matsalarta tana fuskantar cin mutunci da kuma zagi har ma da kyara daga wajen mai gidanta. Wata kuma matsalarta ita da dangin mijinta ne gaba ɗaya ba sa samun zaman lafiya. Wata kuma sai ka ji ta ce, Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya wacce ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Wata kuma matsalar ta zaka ji ta ce, Hajiya Mira, haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. Wata kuma tana cin dukkanin abin da ya dace kuma hankalinta a kwance, amma gaba ɗaya rama ta yi mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar dai kullum, ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan, kun san kuna fama da dukkan waɗannan matsalolin, kuka kasa garzayowa Mirabi Herbs domin samun waraka akan matsalolinku, bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu abin da kuke buƙata na dukkan matsalolinku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. Sannan a Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin gyaran breast. Haka zalika a Mirabi Herbs muna da maganin hips, sannan muna da maganin ƙara ƙiba. Akwai kuma masu fama da matsalar tumbi, to muna da ingantaccen maganin da yake cire tumbi sadidan na maza da kuma na mata. Ba iya nan muka tsaya ba, a Mirabi Herbs muna da ingantattun sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki zo ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamar dai yadda kuka sani, Mirabi Herbs muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Dan karni asara.
Amsar
Dan sa'a ta ko'ina ya yi riko da rabbana. Ƙaunar rasulina an ɓata ya gyara.
Salamu alaikum.
Baran barama.
Haba alhajin Allah, ina zaune a nan wajen. Na ga sai zuwa kake ta dawowa.
Wallahi baran barama na waɗa hannun sari.
Hasbunallahu.
Na na Maidile da awakai na duk na nan baya duk an sai da su. Na je na biza na waɗa hannun yan sari, yanzu ba ni ba kanta, duk kaina ya rikice, na rasa me zan yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu alhajin Allah, da hankalinka da mutuncinka da tunaninka, to ka ce kaddara. Yanzu ba ka da labarin Amsat Traveling and Tour?
Amsat?
Kwarai kuwa, mutanen da su har adashin gata suke yi. Za ka iya tara kuɗinka da 50,000 50,000, za ka iya tara kuɗinka da 100,000 100. Idan ka gama haɗa kuɗin nan suka zama jibilla, ka zo ka ce ka fasa, za su ɗauko wannan kuɗin su danka maka abin ka tafiya.
Amsat ka ce?
Amsat Traveling and Tour.
A ina suke?
Ai suna da akan titin Yahaya Gusau. Amsat Traveling and Tour kuma suna da reshe kala-kala gurare da dama.
A masha Allah. Yahaya Gusau ka ce?
Kwarai kuwa.
Kai. Baran baran ma daɗi na da kai lissafi.
Mu tafi Amsat Traveling and Tour.
Mu je.
Amsat Traveling and Tour.
Yara tawagarsa ne dan ba ya nuna kyama kowa laka. Mutan birni da karkara, Ahmad Muhammad nauyin kowa ya ɗauka. Haihuwar sa'a maja gaba, ka tafi na maza ɗauka.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara so, akwai garaɓasa ta Omo Laundry Mai Detergent Liquid Soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni, ko kuma ku tuntuɓe mu a kan nambar waya kamar haka: 07075757091, ko kuma 070.
75757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zayad, kaga kar ka damu, ka wuce gida kawai ka bar ni da ayyukan nan. Ni ma zuwa gobe insha Allah zan ƙaraso.
Ai Umar, ba zan iya tafiya in barka ba. In dai batun Zubaida ne, na tabbatar da cewa yanzu ta riga ta saba. Kuma idan kai la'akari da yanzu muna bakin dagan aiki ne, ai bai kamata a ce in tafi in barka ba. Kuma ai ta san ba yawo muke ba, aiki fa muke fa.
Zayad, ni abin da nake dubawa shine jikin Zubaida. Ba na son mace ba ta da lafiya a dinga nesa da ita, abin baya min daɗi.
Gaskiya ne, in dai batun Zubaida ne, insha Allah jikinta ma ya samu sauƙi sosai. Kuma zan iya kira maka ita sai ka tabbatar da hakan.
A'a, ba sai ka kira ta ba, ba matsala. Mu tsaya tare.
Ka san abin da yake burge ni a wannan lokacin?
Eh.
Kamfaninmu ya zama zakaran gwajin dafi. Komai ya tafi yadda ake so. Mun samu ci gaba fiye da da.
Idan kana da gaskiya Zayad, to babu wani abu da zai zo ya saɓa wa ci gaban duk abin da ka ɗauka wa kanka.
Gaskiya ne.
Kaga tun da muka fara tattaunawa ban koma me duk abin da zai sai na sa Allah a ciki. Kuma duk abin da Allah ya sa alkhairin shi a ciki, to idan kaga baka samu ba to kawai kaddara ce. Kuma dole ka yi accepting da akasin da albarkan duka. Kamar kuma inda ka faɗa yanzu gashi mun zama zakaran gwajin dafi.
Gaskiya ne, ƙarfin addu'a ne.
Ƙarfin addu'a.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Fatima! Fatima! Ya biki gyara Haris ɗaki ba?
Na gyara.
Ya naga kamar kina kuka ne.
Kaina ne yake ciwo.
Ayya, sannu. Bari in je in kawo miki maganin kishi. Sannu ko?
Ina mutuncin naki yake? Dan Allah da Annabi. Macen da ma ke ina ma mutuncin ki, macen da take bin maza ma kwararo kwararo ɗaki ɗaki, yanzu gashi kin bige da haihuwar ɗan shege.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, kada ka ce za ka taɓa min mutunci.
Kada ka sake kiran ɗana da shege. Ɗana ba shege ba ne da ubansa. Wallahi, wallahi, duk ranar da ka sake kiran ɗana da shege, sai na maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba a rayuwarka.
A'a, Fatima, kin ko zuba dahir ɗin a ciki? Ki zuba da Allah sosai ya ji. Kin ji ko? Ki zuba shi sosai da Allah ya ɗan ji. To, yau mai babban suna zai dawo.
Goggo, wallahi tausayi ma ike bani. Haka zai dawo gidan ba shi da mata?
Ai baki sani ba, mai gidan nan nawa. Ai yana da ƙarfin zuciya. Ba za ki taɓa gane damuwarsa ba. Wallahi.
Sai dai hakan goggo, illa yake a cikin zuciya. Daga kukan zuci gwanda kai na fili goggo.
To, ina fatan Allah ya kare shi da dukkan kowane cuta da zai sa shi cikin damuwa.
Kuma ya tsare shi daga sharrin masu sharri.
A'a.
Hajiya kin shigo? Ba dai surutu kuka tsaya yi ba.
Kun san kuma Umar yana hanya.
Ina ana ta aiki, Hajiya. Wallahi duk mun kusan kammala komai.
Insha Allah Hajiya, za mu ƙarata kafin ya shigo insha Allah.
Shi yasa na turo gwagwadon ta taya ki saboda ku yi sauri. An gama farfesu?
Eh Hajiya, saura kaɗan insha Allah yanzu za a kammala.
Yayi kyau.
Insha Allahu kuwa. Allah ya yarda yanzu abin komai zai sauka, za a samu komai daidai.
Tabbatar kun sa min Dahir kori a ciki.
An zuba Hajiya.
Shi ma farfesun a sa min Dahir spices.
An zuba Hajiya.
Shi kenan.
Ah.
Lafiya? Ki kuma ina zaki?
Wallahi Hajiya, ina shirin tarbar Yaya Umar ne.
Tarba? Tarba wani iri? Sai ka ce wani gwamna?
Hajiya, ba fa da wani manufa nake son na tarbe shi ba. Kawai dai shi ma cikin shirinmu ne ai.
Da wannan rawar jikin naki kike son yadda da ke? Sarayya, kina zaƙewa da yawa fa. Kar fa maganganun Haris yi tasiri a zuciyata na cewa son Umar kike yi. Idan kuma haka ya tabbata, za ki sha mamaki.
Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ban yi tunanin wannan abin da na yi zai ɓata miki rai ba. Wallahi na yi tunanin cewa sai kin fi kowa farin ciki domin ganin yadda na kasance burinmu ya cika.
Sarayya, da wannan rawan jikin naki na banza, kike son yadda da ke? Kin ga dai makoman Nafisa akan soyayyarta ta banza.
Na sani Hajiya, amma idan za ki yarda da ni, wallahi tallahi ba soyayyan ya Umar a zuciyata.
Kin kyauta wa kanki, domin babu abin da soyayyar matacce za ta ƙara miki sai wahala na takaba da idda.
Ki yi haƙuri Hajiya.
In yi haƙuri da mene? Da mutuwar tasa?
Ki yi haƙuri Hajiya wajen ganin na ɓata miki rai. Idan kina son ma in cire kwalliyan sai na cire.
Ba mu da wani lokaci da za mu sake ɓatawa na jiran mutuwar Umar. Dawowansa gidan nan yau shine dawowarsa ta ƙarshe. Abincin da zai ci yau shine abincin da zai ci na ƙarshe a duniya.
Hajiya, idan aka kashe shi ya za mu yi da abubuwan da muke buƙata daga wajen shi? Hajiya, kina ruɗa ne, kina neman rayuwar shi kuma kina neman dukiyarsa. Idan ya rasu, abokanan kasuwancin shi su za su danne duka dukiyoyinsa. Hajiya, a jirkinta mana, a bari mu haɗa komai mana.
Na faɗa miki, danna zuciyata kawai nake akan Umar. Ina barinsa yana sake samun nasara da dukiya. Zan iya haƙura da dukiya Surayya in har zai daina ganin shi a cikin rayuwata. Wannan dawowan da zai yi an tabbatar min nasara ya sake samowa ba faɗuwa ba. Don haka ki je ki aiwatar da ƙudurina.
Hajiya, wannan fa?
Guba ce mai ƙarfin tsiya ki sa wa Umar a abincin da zai ci. Na faɗa miki ba na son Umar a rayuwata.
Wayyo, wayyo, zarge, hawaye da yawa sun ƙare, zarge, na daure na jure, zarge, zuciya ta ɗaure, zarge, hawaye nawa zai share, zarge, ta yaya ma ni zan daure, zarge, ko farin ciki na kore, zarge, na ga tunani ya ƙare.
Amma Hajjaju, wai lafiya na ganki a ɗaki cikin damuwa haka a zaune?
Idan akwai abin da zai sa ni baƙin ciki yau, to sai dai ya haƙuri, domin zuciya ta cike take da farin ciki.
Ana sani yau dole ke kasance cikin farin ciki. Dan na tabbata yanzu haka Umar yana hanyarsa ta zuwa gidan nan.
Ina so ka kasance a kusa, ka tabbatar yana sauka kai za ka buɗe mishi ƙofa kuma ka nuna mishi damuwarka.
To amma Hajiya, me fa'idan yin haka?
Idan kana garaje, za ka ci gaba da shan wahala, Haris. Kai me yasa komai sai ka san dalilin yinsa?
No, ba haka ba ne Hajjaji, ke matsalar ne kullum ana tare da ke ne amma sai a kasa gane ina kika dosa ne, shi yasa nake ta tambayar komai.
Haka nake so ya ci gaba da kasancewa don babu kowa nake ba ƙofar ya san zuciyata ba.
Shi kenan idan na faɗi haka ya wadata?
Ina so ka gaya mishi har yanzu bana cikin walwala. Shi kaɗai ne zai iya tausasa ni.
Okay, na fuskanci ki, I now get your point. Kake damu daga haraba. Umar ba zai tsaya ko ina ba sai inda kike.
Shi yasa nake son ka Haris, saboda ka fi kowa sani na.
Haba Hajjaju, kin manta jininki ne yake yawo a jikina? Ai tashi zan yi in je in kasa in tsare sai abin da daga can sai ran sai fada.
Shikenan sai kun shigo.
Yawwa.
Ke, wai har yanzu baki gama kayan abincin ba ne?
Gashi nan an gama, dama ina jira an gama gyara gurin ne sai a je a ɗaura a kan dare.
Amma to kin gama, uban wa zai gyara miki kicin din? Ga kayan wanke-wanke kin tara a ba, uban wa zai je ya wanke miki su? Maza ki je ki wanke kwaso su ki kawo su cikin kicin yanzu.
To.
Baki ji ba ne? Ko baki ji ba ne? Ƙazzama kawai.
Wani minti ɗaya zan kira back. Ah. Ya Umar. Sannu da zuwa. To ya hanya?
Lafiya kalau.
An da lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Miƙo ta.
Ah.
A Kar ka damu.
Ka bari ni maka. Raka ka fa zan yi cikin gida fa.
Ba komai, miƙo ta.
To ai shikenan.
Menene furucin ka?
Ya gida? An zo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Hajiya wallahi tana nan sai a hankali kawai. Wallahi tunda an tana fitar su ɗin nan mun kasa gane kan Hajiya gaba ki ɗaya. Amma tunda gashi ka zo, wataƙila ka shawo mana kanta.
A ba komai. Mu je mu ga Hajiya.
Ok to. Ma ka ji ka riƙe maka mana.
Da Ba komai.
Ka kawo.
Kin tabbatar kin zuba guba a abincin Umar?
Wallahi tallahi Hajiya na zuba.
Ai babu wani umarnin da zaki bani da zai gagare ni aiwatarwa. Ki yadda da ni, Hajiya.
Assalamu alaikum.
Umar. Wa alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa ce.
Alaikum salam.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Amma dai ka samu gosulo a hanya ne.
A ko ɗaya ban taso da wuri ba.
Ka yi kyan kai.
Ya jikin naki, Hajiya?
To, gashi nan muna ta fama.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah. Ko za ka ɗauko mishi abincin ya ci a nan? Na ga a gajiye yake.
A ba shi kawai, bari in ƙarasa da ni ina jira.
Yaya, sannu da dawowa.
Yawwa, sun.
Bayan zan zo.
Kyau.
Hajiya, idan kika kashe mafarkina, za ki fuskanci hukunci da baki taɓa zato ba. Zan mai da burinki mafarki da ba zai taɓa tabbata ba har abada. Ko ni ina tsoron kaina.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Me ya shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Dadi, ya zaka shigo mun cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan ji?
Ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki. Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki yayi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Domin zama lafiya da kuma gudun kamuwa da cututtuka, sai ka kiyaye waɗansu abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: cin abinci mai kyau kamar 'ya'yan itatuwa, kayan lambu da kayan hatsi, shan ruwa mai tsafta, gujewa cin abinci mara tsafta ko kuma wanda ya lalace. Ka yawaita motsa jikinka domin samun lafiyar jiki, samun isasshen bacci, sannan kuma ka rage wa kanka damuwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, za ka rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin kun gaji da shan magunguna ba tare da samun wata cikakkiyar waraka ba? Ko kuna fama da cututtuka kamar su basir, hawan jini, olsa, ciwon siga da sauransu? To yau ga mafita mai inganci. Nurfan Herbal Medicine wata cibiya ce da ke haɗa ingantattun magunguna na gargajiya daga itatuwa, ganyayyaki, tsirrai masu aminci. Muna amfani da ilimi na gargajiya haɗe da bincike domin samar da magunguna masu tasiri ba tare da illa ba. A Nurfan Herbal Medicine muna da magunguna masu yawa: maganin sanyi wato infection, maganin basir wato piles da maganin ulcer, maganin hawan jini da maganin ciwon siga wato diabetes. A Nurfan Herbal Medicine muna da magungunan ƙarfin jiki da kuzari. Ba iya nan muka tsaya ba, muna da maganin rage tumbi, sannan muna da maganin rage kiba, kuma muna da maganin da yake ƙara ƙibar idan ana buƙata. A Nurfan muna da ingantattun magungunan maza, waɗanda idan suka yi amfani da su za su kankaro darajarsu da mutuncinsu a cikin gidansu. Sannan muna da ingantaccen maganin wankin mara. Duk waɗannan magunguna an haɗa su ne daga ganye na halitta, kuma suna taimakawa jiki ya dawo da lafiyarsa a hankali ba tare da cutarwa ba. Kada ka bari cuta ta hana ka jin daɗin rayuwa. Ka zo kai tsaye ko ka kira lambobin wayarmu domin samun cikakken bayani. Nurfan Herbal Medicine, magani daga asali. Sunana Yakubu Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, hawa na biyu, ofis mai namba 4.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Na zo Mira B Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B House.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska.
Mira B Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mira B Herbs, ma'ana magungunan gargajiya.
A Mira B Herbs muna da maganin gyaran mama, muna da kuma maganin gyaran hips.
Maganin sanyi, Maganin basir.
Sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mira B Herbs da Mira B Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sai kun zo.
Arewa China kamfani ne da suke kawo muku kaya cikin farashi mai sauƙi. Arewa China sun kawo muku zannuwan gado na gida da na waje na kece raini. Kowane irin nau'ikan zanin gado kuke buƙata, akwai sa Arewa China. Arewa China muna da zannuwan gado masu kyau. Kalli wannan, ga wani ma, da wannan, da kuma waɗannan. A wani ɓangaren kuma muna da kayan kicin na alfarma. Duk wani nau'in kayan kicin na buƙata muna da shi a Arewa China. Arewa China ba iya nan muka tsaya ba, mun kawo muku nau'in takalma na yara da na manya. Muna da abaya, muna da jakunkuna, ga atamfofi, sannan muna da laces. Arewa China muna siyar da ɗaiɗaya ko sari. Ga masu son fara kasuwanci kuma ba su da jari, muna da group da muka buɗe domin kuma ku ɗauka, ku tallata, ku samu riba. Za mu iya aika musu kayanmu a ko'ina a faɗin duniya. Arewa China muna nan a garin Kano. Arewa China nesa ta zo kusa. Arewa China ta ku.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara so akwai garaɓasa ta Omo Laundry Mai Detergent Liquid Soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge